A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da wannan scholarship na ƙasar Italy da yadda ake cika wannan scholarship da ma benefit na wannan scholarship. Kamin mu shiga in detail bayanai game da wannan scholarship na ƙasar Italy, idan kana bukatan update game da duk wani scholarships da ake budewa da kuma ma study abroad opportunities, ka tabbatar ka yi subscribing wannan channel idan baka yi ba, sannan ka yi joining namu a cikin WhatsApp group inda muke bayar da wayannan update a rubuce. Sannan za ka iya joining namu through Telegram ka samu waɗannan update ɗin. Link na waɗannan groups za ka iya samu a cikin description na wannan video. Ita wannan scholarship na ƙasar Italy, gwamnatin ƙasar ne take funding wannan scholarship ƙarƙashin ministrin ta na Foreign Affairs, inda take ba wa ɗalibai daman karatu a ƙasar Italy ƙarƙashin fully funded scholarship a matakin karatu mabambanta, kama daga digirin farko, digiri na biyu da digiri na uku, da kuma sauran short programs kamar research da kuma project da ake yi, wanda gwamnatin ƙasar ne take funding mataki na grant. Idan muka duba nau'ukan karatu da wannan scholarship take sponsoring a wannan academic session na 2024/2025, daga ciki akwai master's degree programs, wanda zai ba wa mutum damar ya je karatunsa na master's degree a ƙasar Italy ƙarƙashin fully funded scholarship. Sannan akwai doctoral research program, inda za ka je ka yi karatunka na PhD by research a wannan ƙasa ta Italy ƙarƙashin wannan fully funded scholarship. Sannan akwai kuma courses na art da music and dance wanda mutum zai iya zuwa ya yi a wannan ƙasa ta Italy. Sai kuma short programs kamar research project wanda mutum zai iya yi ƙarƙashin academic supervision a ƙasar Italy. Waɗannan su ne nau'ukan karatu ko kuwa gurbi da ake bayarwa ƙarƙashin wannan scholarship na ƙasar Italy a wannan academic session na 2024/2025. Idan mutum ya samu wannan scholarship na ƙasar Italy, zai samu waɗannan benefit. Daga ciki akwai monthly allowances ko kuwa monthly stipend, wanda za su ringa baka kuɗi shigowa kowane bayan wata, wanda zai ringa taimaka maka rayuwa a wannan ƙasa da kuma karatunka. Abu na biyu kuma, za su yi covering maka da medical insurance. Sannan kuma daga cikin abun da za su yi covering maka akwai tuition fee, wato kuɗin makaranta ga baki ɗaya. Waɗannan su ne fa'idodi ko kuwa benefit da mutum yake samu idan an yi awarding masa wannan scholarship na ƙasar Italy. Wannan scholarship a wannan shekara ko kuwa academic year na 2024/2025 sun kayyade akan cewa iya duration na 9 months ne, wato wata 9 ne wannan scholarship ɗin zai iya tsawonta. Wato idan ka samu wannan scholarship, za su ringa baka waɗannan benefit up to 9 months. Bayan ya kare kuma wannan 9 months, za ka sake applying na wannan scholarship. Sai dai application naka zai bambanta ga mutumin da ke applying farko, don kai ba za ka sake applying a same portal ba. Kawai kai za ka buƙaci ka ba su academic record naka na karatun da kake yi currently ko kuwa aikin da kake yi na research currently, wanda wannan zai ba su daman su gane kana yin abun da ya kai ka wannan ƙasar, sannan su kara maka waɗannan watanni da rage maka na karatunka ƙasar Italy. Idan muka duba eligibility requirement ko kuwa sharuɗan wannan scholarship, abu na farko, kada ka zama ɗan ƙasar Italy, wato kai international student ne. Sannan kuma ya zama kana da educational qualification da zai baka daman enrolling ko kuwa register a course da kake zaɓa a wannan portal ko kuwa a wannan scholarship. Sannan idan muka duba shekaru kuma, idan kana neman karatu a mataki na master's degree, kada ka wuce shekara 28. Sannan kuma idan kana neman karatu a mataki na PhD degree, kada ka wuce shekara 30. Sannan kuma ga mutanen da ke tahowa domin research, su kuma kada su wuce shekara 40. Wayannan su ne ka'idodi ko kuwa wato sharuɗa na wannan scholarship. Waɗannan su ne takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship. Abu na farko, ana buƙatar ya zama kana da valid international passport. Idan babu wannan, za ka yi applying da national ID card. Abu na biyu kuma, kana da proof of qualifications, ma'ana kana da certificate na duk karatun da ya gabata wanda kai mentioning a cikin portal ɗin. Sannan kuma kana da language proficiency certificate. Wannan language proficiency certificate su ne wato English certificate makamanta kaman IELTS da GMAT da kuma TOEFL. Amma kuma ga mutanen da suka yi karatunsu na baya, ma'ana sun yi karatunsu na bachelor's degree da kuma wato high school da Turanci, Su za su iya providing medium of instruction a madadin wannan language proficiency certificate. Sannan kuma abu na ƙarshe, ya zama idan akwai wani document specific game da wannan scholarship da kake applying sun buƙaci wannan, so za ka bayar da wannan document ɗin, wanda wannan ya dangana ga university da za ka yi applying cikin wannan portal. Sai kuma good news na special scholarship ga waɗanda suke mazauna ƙasar Morocco, Nigeria da kuma Democratic Republic of Congo. Idan ka san kai ɗaya ne daga cikin citizen na waɗannan ƙasashe, to akwai special scholarship wanda wannan Ministry of Foreign Affairs na ƙasar Italy ta tanada ma waɗanda suke citizen na waɗannan ƙasashe. Wanda wannan special scholarship zai ba su daman su yi wato karatu a ƙasar Italy na wata 9 a ƙarƙashin fully funded scholarship, amma kaɗai ga mutanen da ke son karatu a fanni na international relations da kuma development cooperation da kuma humanitarian law ko human rights. Ɗaya daga cikin waɗannan fannoni na karatu, idan mutum yana interested a kai, so yana da dama ya applying a wannan special scholarship na ƙasar Italy, wanda bayan ka gama wannan wata 9 na wannan scholarship, za ka iya renewing na wannan scholarship naka. Abinda za ka kara kawai, za ka bayar da wannan proof of progress na karatunka a ƙasar Italy. Wannan shine hanyar da za ka bi domin ka kammala karatunka na master's degree ko kuwa PhD degree a waɗannan fannoni a ƙarƙashin wannan fully funded scholarship na ƙasar Italy. Abu na ƙarshe da za mu tattauna game da wannan scholarship shine hanyar da za ka bi domin ka yi applying na wannan scholarship. Abu na farko, za ka tafi kai tsaye zuwa portal na wannan scholarship ko website na wannan scholarship, wanda gashi na gaban screen kana kallo, www.studyinitaly.esteria.it. Wannan shine link na wannan scholarship. Da zaran ka shiga, zai baka wato a daman kai login ko kai register. So nan ne za ka yi clicking na register. Bayan ka yi clicking, zai nuna maka inda za ka saka biodatan ka da inda za ka saka short answers na wayansu tambayoyi, sannan inda za ka yi uploading na document naka da inda za ka rubuta essay naka da sauransu. Za ka kuma choosing na wannan scholarship da ya dace da application naka. Akwai abubuwan da za ka yi da dama a cikin wannan portal. Idan ka biya hankali, za ka iya gama wannan kai da kanka. Amma idan kana gani kamar wannan zai bata ma lokaci, baka da lokacin yin wannan, kuma kana matukar son wannan scholarship, ko kuwa kana gudun kada ka yi mistake na application na wannan scholarship a farkon applying, ko baka da kayan aikin da za ka yi applying na wannan scholarship, misali baka da computer da za ka yi, ko kuwa wayanka bare iya yi maka kamar yadda kake so ba, to a cikin wannan channel namu na Hausali muna da scholarship ko kuwa study abroad consultant, wanda wannan team ne da muka yi setting wanda zai taimaka ma ɗalibai gurin musu application na scholarship daga farko zuwa ƙarshe. Waɗannan team members ɗin, mafi yawancin su ko kuwa dukkanmu daga cikinmu, mu scholarship holders ne, ma'ana muna da scholarship, muna karatu a ƙarƙashin scholarship daban-daban a ƙasashen waje, wanda mun san tricks na applying na scholarship da dama, don mun yi applying scholarship ma mutane da dama, akwai waɗanda suka samu. So wannan zai baka dama kenan kai saving na time naka, kai avoiding na first mistake da sauransu. Idan kana son wannan service na application service namu, za ka iya tuntuɓan wannan team namu a cikin waɗannan hanyoyi. Da farko, za ka iya zuwa WhatsApp kai tsaye ko kuwa Telegram, ko kuwa za ka iya zuwa website kai tsaye www.selar.co/sas, ko kuwa za ka iya tafiya Telegram ko kuwa WhatsApp kai magana da mu kai tsaye. Za ka iya tuntuɓar mu da Hausa ko kuwa da Turanci, za ka iya samun waɗannan bayanan. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na Study in Italy Scholarship.